Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 18. Amatullah zazzare idanu ta yi tana nazarin wannan tambayar. Anya bai da haɗi da ita kuwa? Wata zuciyar ta raya mata, ai karatunsu suke, ba su san ma da zamanki ba. Fesar da numfashi ta yi tare da yunƙurin komawa cikin gidan. Muryar malam ne ya dakatar da ita, jin yana faɗin, gulma ba shi da kyau, da yawan gulmace-gulmace ake koyan munafunci. Sannan akwai gulma mai fa'ida, irin mutum ya zo wucewa ya ga ana karatu sai ya tsaya don saurara domin ya amfana. Nashi akwai lada kam a wajen Ubangiji, wallahu a'alam, ya ba da amsa yana mai ci gaba da karatunsa. Sanyayyar ajiyar zuciya Amatullah ta sauke jin amsar da ya bayar. Tana ganin ana ƙoƙarin tashi ne ya sa ta fara yunƙurin barin wurin, har ta karya kwana za ta fice. Ta ji sautin muryar malam daga sama yana faɗin, dakata, ya yi furucin yana mai kusantuwa inda take. Cikin ƙasaita da kamalarsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya shiga maimaitawa da bakinsa. Kana cikin rawar murya ya ce, dakata baiwar Allah, furucinsa ya yi daidai da tsayuwarta. Ƙarasowa gab da ita ya yi yana ƙoƙarin ganin ta juyo don babu abin da yake buƙata sama da ya ga fuskarta. Ita kuwa daga tsayen take ji wani irin faɗuwar gaba mai ƙarfi, hankali ta juyo domin ganin wanda ya tsayar da ita. Ƙwalalo idanu ta yi ganin malam ne wanda ta gani yana koyar da karatu. Cikin ruɗewa take kallon kyakkyawan dattijon, fari ne sol, wanda yake nuni da ƙuruciyarsa ya yi tashen kyau. Ɓangare ɗaya na zuciyarta tana hasasho mata kamanninsa kamar ta taɓa ganinsa ko a hoto ko kuma a mafarki. Malam kuwa ganin ta tsira masa idanu ta shiga duniyar tunani ne ya sa shi katse mata hanzarinta ta hanyar faɗin, ‘yan mata, ya sunanki, kuma tun yaushe kike gidan nan? Me yasa kika laɓe kina jin karatu bayan kina da damar shigowa daga ciki? Ya kai ƙarshen zancen yana jin zuciyarsa na tsinkewa. Abin da yake son tabbatarwa ya gani da idanunsa. Hawaye ne suka samu damar cika idanunsa. Cikin hanzari ya sa tushu ya ɗan goge hawayen ba tare da ya bari Amatullah ta fahimci halin da yake ciki ba. Raurau da idanu take kallonsa, rasa amsar da za ta bashi ya sa ta faɗin, a yi haƙuri malam, daga yanzu zan fara zuwa karatu don ban yi nisa sosai ba. Ta ƙara zancen cikin cool voice ɗinta. Shi kuwa sosai ya shagala da kallonta cikin ɓoye abin da ke ƙasan zuciyarsa ya ce, baki faɗa min sunanki ba. Sunana Amatullah, amma ainihin sunana Faridat. Ɗan ƙauye na kirana da ‘yar wahala, ta ƙara zancen cikin tsantsar kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, malam ya shiga maimaitawa ba ƙaƙƙautawa. Hakan ya sa Amatullah ɗan tsoracewa har ta fara tunanin ko duka zai mata ne. A hanzarce ta bar wurin ta shige shashinsu ta bar shi a nan tsaye. Shi kuwa yana ganin ta fice ya lallaɓa ya samu guri daga nan gefe. Dakali ya zauna, babu abin da kwanyar kansa ke juyawa sai kalaman Amatullah. Amatullah tana ƙarasawa daga cikin falon. Cikin ruɗewa ta ga ƙarfin iko zaune akan kujerar falon. Ya ɗaura ƙafafunsa ɗaya kan ɗaya, yana kallon tashar tauraruwa inda ake sanarwa da neman agaji akan wani yaron ƙauye wanda rai yake hannun Allah. Amatullah cikin sanda-sanda ta ƙaraso falon ta rissuna a gabansa.
Ina wuni Abba, ta yi furucin idanunta na kan TV da yake kallo. Ba tare da ta jira amsarsa ba ta tashi tsaye. Cikin kiɗima take kallon Salim a cikin TV shi da iyayensa yadda suke kuka suna neman taimakon naira miliyan 5 domin fita da Salim ƙasar waje. Cikin gigicewa da fitar hayyaci ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salim ɗina."
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Yadda ta yi furucin ne ya sa ƙarfin iko dawowa daga kallonsa a kanta cikin zallan kaɗuwa da kalamanta. Duka hannayenta ta ɗora a kai yayin da take kallon Salim a cikin TV yadda ya rame ya ƙare ba ka ganin komai nasa sai ƙasusuwa, ma'ana ya koma kamar sikelatu. Ci gaba da jero salati take tana kuka ƙasa-ƙasa, idanunta cike da hawaye masu ɗumi, ƙoƙarin barin falon take zuwa ɗakinta. Ta ji daga cikin TV ana faɗin, don Allah a taimaka ma wannan yaron, don rayuwarsa tana cikin hatsari. Ga mai buƙatar taimaka masa ya zo asibitin Aminu Kano. Tana jin ƙarshen zancen ta fara yin sauri-sauri wajen yin sashinta. A zafafe ta ji ƙarfin iko ya riƙe hannunta wanda ya yi sanadiyar juyowarta ba shiri. Yadda ya riƙe hannun nata take kallo da kuma yadda ya tsare ta da idanunsa masu kwarjini. Ɗago kai ta yi tana kallonsa cikin sassaita nutsuwa ta ce, "Ka sake min hannuna, wallahi riƙon da ka min akwai zafi." Ta yi magana cikin sanyin murya. Kyakkyawar fuskarta yake ƙarewa kallo na tsanaki, kana cikin damuwa ƙasan zuciyar. Saman fuska ba yabo ba fallasa ya ce, "Waye Salim, me alaƙar ku kuma me yasa kike masa kuka? Me yasa zaki ambaci Salim ɗinki a gabana? Amatullah, kin san me kike faɗa kuwa? A yanzu fa kin kama hanyar zama budurwa, kuma wanda zai aure ki kike yabon wani a gabansa?" Ya ƙara zancen yana hura ƙofar hancinsa. Ita kuwa hannayen da ya saki take kallon yadda ya yi ja, bata ƙara yarda sun haɗa idanu ba. Kanta a ƙasa ta ce, "Salim ya ce in na girma zai zauna da mu, ya gina min gida ni da Fafi." Tana kai ƙarshen wannan zancen ƙarfin iko rintse idanunsa ya yi da ƙarfi domin sosai ya ji tsananin kishinsa ya motsa. Ta ci gaba da faɗin, shi ne wanda ya taimaka mana lokacin da aka nema a kashe mu. Dole na yi kuka domin ina tabbacin wannan halin da yake ciki saboda mu ne. Kuma bakina ni da Fafi ba zai iya faɗin alkhairin da Salim ya yi mana ba. Dole na yi kuka, yana cikin wani hali ban da ikon taimaka masa. Ta ƙara zancen tana mai jin tsayuwar ta ishe ta. "Zan ba da miliyan 10 a masa magani, ki saurare ni zuwa gobe. Amma a daren yau zan kawo kuɗin su kwana a ɗakinki," ya yi furucin yana mai jin tsananin kishinta. Amma kuma yana son taimakawa Salim ko don ya faranta mata rai. Amatullah bata ji tsoron zai ba da kuɗin ba don ta san yana da kuɗin da ba su da iyaka. Yadda ta samu labari gun Hasina, murmushi mai sanyi ta yi wanda ya ƙara bayyana zallan kyawunta. Cikin jin daɗi ta fara masa godiya. Shi kam hakan da ya ganta ba ƙaramin sanya shi cikin nishaɗi ya yi ba. Bayan Magrib, Amatullah zaune a tsakiyar ɗakinta. Muraja'a take yi na karatun da Fafi ya koyar da ita na surori. Shigowar Hasina hannunta ɗauke da jaka ne ya sa ta kai dubanta a kanta. Tana sanye da doguwar riga mai santsi baƙa tare da baƙar hula a kanta. Cikin jin daɗi ta kai ayar karatun tare da mata sannu da zuwa. Cikin fara'a Hasina ta ce, "Amatullah, ‘yar gatan Haruna, karatu ake yi?" "Eh, karatu nake, kuma na kai aya," cewar Amatullah. "Masha Allah, Allah ya ba da lada." "Amin, na gode sosai," fuska ɗauke da yalwataccen murmushi. Numfashi Hasina ta fesar Tana ƙarewa Amatullah kallo na musamman, kana cikin muryanta ta ɗabi'a ta ce, "Mu ga kitson da Nana ta miki, sannan ga saƙo Haruna ya ce in kawo miki, za ku yi magana." Ta ƙara zancen tana mai kallon kitson kan Amatullah da ta buɗe mata. "Masha Allah, na gode ƙwarai," ta kai ƙarshen zancen tana mai amsar jakar daga hannunta. Sun shagala suna hira tsakaninsu, wanda har ya sa Amatullah darawa, don sosai Hasina ke ɗebe mata kewar fafinta.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
A ɗaya ɓangaren, Umar Faruk bakinsa na rawa ya je gun mai gidansa tare da faɗa masa buƙatarsa na son tafiya garinsu. Alhajin ya tausaya masa matuƙa, hakan ya sa ya ba shi kuɗin mota, tare da faɗin in komai ya daidaita don Allah ya dawo, zai sama masa aiki a kamfaninsa. Sosai Umar ya ji daɗin hakan, ya kuma masa godiya tare da zama a cikin shirin gobe Asabar zai bar garin. Ɓangaren Ridwan sosai yake shiri bayan sallar Isha, yadda kasan zai je wani gurin shaƙatawa. Wando trouser ya saka tare da brown ɗin rigarsa cotton mai ɗaukar idanu. A nutse tattare da kamalarsa ya gama shirinsa tsaf, gaban mirror ya je yana taje kansa, kana cikin hanzarinsa ya fesa turarurruka masu ƙamshi a jikinsa. Ta cikin madubi yake kallon kansa, shi kansa ya san ya yi kyau. Jin wayarsa na ringing ne ya sa shi hanzarta sanya flat ɗin takalminsa, haɗi da fita domin ya san bai wuce Mansur ba ne. Cikin sassarfa yake taka matattakalar step ɗin, wanda ya jawo hankalin dukkan ƙannensa da suke falon suna kallonsa. Yana sakkowa yayi daidai da fitowar Mami ita da Madina. Da idanu suke binsa ganin yana gaisawa da ƙannensa. Kana ya tsaya suna ɗan taɓa hira da ƙaninsa Faisal, tare da faɗa masa ya shirya gobe tare za su fara fita aiki. Ƙannensa mata kuwa bayan gaisuwa bai ƙara cewa da su komai ba. Ƙoƙarin ficewa yake daga falon ya ji muryar Madina tana faɗin, "Haba Ridwan, baka gan mu ba ne?" Cak ya tsaya ba tare da ya waigo ba, cikin ƙasa da murya ya ce, "Sannunku da fitowa iyayena," tare da fara yunƙurin fita daga falon. Muryar Madina ya ji again tana faɗin, "Na ga kamar sauri kake, don Allah ka tsaya ka sauke ni gida, motata ta lalace." Ta yi magana cikin jiran amsa. Cak ya tsaya yana nazarin kalamanta, kana cikin muryarsa ta ɗabi'a ya ce, "Zan baki kuɗin napep, zan baiwa mai gadi ya baki, don ba hanyar mu ɗaya ba." Yana kai ƙarshen zancen ya fice daga falon. Da idanu suke bin ƙeyarsa da kallo, daga su har ƙannensa. Faisal ne ya yi murmushi domin ba ƙaramin burge sa takun Ridwan yake ba. Madina riƙe baki ta yi suke kallon juna da Mami. Kana cikin hanzarinta ta ce, "Mami, bar na bi sahunsa, na san ma zai sauke ni," ta yi furucin tare da fita ba tare da ta jira amsa ba. Su Anisa me za su yi in ba dariya ba? Ita kuwa Mami ta fara tsorata da lamarin Madina a kan Ridwan. Kasa magana ta yi, hakan ya sa ta samu wuri ta zauna cikin ‘ya'yanta. Madina tana ƙarasowa, yayi daidai da kunna wutar motarsa. Zai fice daga gidan, hannun da take masa ne ya ba shi damar danna madannin sauke gilashin motar. Kana ya dawo da kallonsa a kanta, jin tana faɗin, "Don Allah Ridwan ka sauke ni. Ni ɗiyar antina ce ba lafiya, kafin na samu napep da aiki," ta ƙara zancen cikin magiya. Kallonta yake, ai ita ma kamar uwarsa take, hakan ya sa ya ce ta shiga ƙofar baya. "Haba ɗana, kai ba direba ba ne, kuma in zauna gaban zai fi." Bata jira cewarsa ba ta shige gaban motar, tare da cika kujerar da manyan mazaunanta. Ya kai mintuna 2 bai tada motar ba, lissafi da nazarin matar yake.
Barin wannan tunanin ya yi tare da tada motarsa. Daman ya san gidanta a Lugai yake, hakan ya sa bai tambaye ta ba ya fita da hancin motar daga cikin gidan. Sun sha tafiya da ya kai aƙalla minti 20, wayarsa ta haururi, yana dubawa ya ga Mansur ne. Daga wayar ya yi yana mai ci gaba da tuƙinsa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Mansur, ina hanya, zan ajiye mamata Madina gida ne, ka jira ni ina nan zuwa, ka ce wa mama please, ai dole in zo cin abinci." Ya ƙara zancen tare da katse wayar. Madina sosai ranta ya ɓaci, jin ya ce mata mama. Cikin ɓoye damuwarta ta ƙaƙalo murmushin dole tare da faɗin, "Wai kai yaushe za ka yi aure ne, Ridwan?" Ta yi magana domin ta san amsar bai wuce baya son jin zancen aure kamar yadda ya saba ba. Cikin tsantsar mamaki da ruɗewar tunani, a bazata ta ji ya furta, "Ai na kusa aure kwanan nan, baki ga na fara gyaran ɗayan sashin cikin gidanmu ba, to a nan za ta zauna amaryar," ya yi furucinsa cikin tabbatarwa. Zazzare idanu Madina ta yi, ƙoƙarin yin magana take, ta ji yana faɗin, "Mun fa iso," ya yi furucin yana mai nuna mata da jiransa ake yi. Jiki a sanyaye ta sauka tare da rufe ƙofar. Muryanta na rawa ta ce, "Reed, na gode, Allah ya maka albarka." Bai ba ta amsa da amin ba, sai dai ya bi ta da kalmar sai an jima. Daga haka ya fice daga unguwar. Madina sosai ranta ya ɓaci, jin ya ce mata mama. Ita kuwa cikin hanzarinta ta ƙarasa gida, tana mai jin takaicin tambayar da ta masa, tana kuma rantsewa da buwayar Ubangiji, sai ta auri Ridwan ko ana ha maza ha mata. Rid mintuna 15 ya ɗauka kafin ya isa unguwar su Mansur. Mai gadi na ganin motarsa a hanzarce ya wangale masa babban gate ɗin gidan. Cusa hancin motarsa ya yi yana mai ɗagawa mai gadi hannu tare da zarcewa farfajiyar gidan. Parking space ya ajiye motarsa. Fitarsa daga motar ya yi daidai da ƙarasowar Mansur, shi ma irin shigar Ridwan ɗin ya yi. Komi iri ɗaya, murmushi kwance a fuskokinsu, suka kama hannayen juna. Bakin Mansur na rawa ya ce, "Kai abokina, har gida ka je kai ƙawar mamarka, ka bar ni da jiranka, gashi ina jin yunwa." "Wallahi matar ce ta cika naci." "To ai ita ma mamarka ce, dole ta yi iko da kai." Ni ƙarshe ma sai da ta sa na faɗi abin da ba shi ne ba. Ahab, ka ce ka yi kwaɓa, tunda ka san ƙarya ba ɗabi'arka ba ce, lallai ka tabbatar ka yi abin da ka faɗa mata. Ya ƙara zancen suna mai ƙarasawa falon kusan a tare. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.